Kasancewarsa na magatakarda kuma wanda yake da alhakin kula da shige da fice na takardu a wannan ƙungiya, yana da muhimman ayyukan da ya zama wajibi ya aiwatar da su kamar haka. Na farko, tabbatar da dukkan wasu muhimman takardu ya adana su kuma an samar da su a lokacin da buƙatar hakan ta taso. Adana muhimman takardu yana da matuƙar alfanu ga wannan ƙungiya domin tafiya a kan tsari tare da sauƙaƙe samar da bayanai a duk lokacin da ake buƙata. Don haka amfani da fayiloli zai taimaka sosai wajen adana bayanai a bisa tsarin da aka gabatar. Daga cikin mafi alfanun fayiloli da ake buƙata su ne: na farko, fayil domin adana rahoton sakamakon taro wanda ya haɗa da babban taro, taron shugabanni, taro na musamman da taron gaggawa. Wannan kuma za a adana su ne a bisa kowannensu daban-daban. Fayil na biyu shine domin adana rahotannin ofisoshi, kwamitoci da yankuna. Sakataren gunduma zai adana waɗannan rahotanni na ofisoshi, ofisoshin da suke a gunduma, kwamitocin da suke a gunduma da kuma na yankuna da suka gabatar. Shi ma za a sanya musu fayil kowanne daban-daban. Na uku, fayil don adana bayanin ayyuka, wato project. Idan an gabatar da isu ayyuka ɗin, kamar manya-manyan ayyuka wanda ya ƙila ya haɗa da gina masallaci ko makarantar islamiyya ko ma wani aji, to adana shi yana da fa'ida domin amfani da abin da aka yi a gaba. Abu na huɗu ko fayil na huɗu shine domin adana takardun bayar da matsayi, wato appointment. Wanda aka ba mu matsayi za a sanya kwafi ɗaya a cikin fayil ɗin domin adanawa, saboda ya zama akwai dalili da hujja ko da a gaba ana neman wani irin matsayi ne aka bashi kuma yaya yake gabatar da ayyuka ɗin, to za a iya duba wannan fayil domin a samar da shi. Fayil na biyar shine don adana takardun neman gabatar da wani al'amari. Idan an nemi a gabatar da wani al'amari daga sama, kamar misali sai gunduma ta nemi ƙaramar hukuma ta gabatar da wani wa'azi, to wannan takardar da ta rubuta ma ƙaramar hukuma, to sai ta adana wannan takarda ɗin kuma a samar da fayil domin adana wannan takarda ɗin da sauran makamancin waɗannan. Fayil na shida shine fayil domin adana takardun da suka zo daga waje. Saƙon da aka aiko daga ƙaramar hukuma ko jiha ko ma ƙasa ko kuma daga wata ƙungiya ta daban, to shi ma a samar da fayil domin adana wannan takarda ɗin, sai ta zama akwai hujja da dalili ko da wani abu ya taso a gaba. Abu na biyu daga cikin ayyukan sakatare shine faɗakarwa da kuma tunatar da shugaba akan ayyuka da ababen da ya kamata a ɗau mataki waɗanda aka cimma matsaya a kansu a wajen taro. Sakatare shine zai yi nazarin rahotanni da sakamakon bayan taro don tsamo ayyuka da ababen da ya kamata a ɗau mataki a kansu don gabatar ma shugaba tare da zaburar da shi domin shugaba ya tabbatar da an aiwatar da su kamar yadda aka amince a taron. Abu na uku shine sakatare shine wanda zai riƙa ankarar da shugaba duk lokacin da zai aiwatar da wani aiki da ya saba ma ƙa'ida da kuma irin haɗarin da ke tattare da wannan aiki ɗin. Sakatare dole ne ya riƙa nazarin kundin tsarin gudanarwar ƙungiya lokaci bayan lokaci domin sanin ababen da doka ta amince a aiwatar da su da waɗanda bai kamata ƙungiya ta ko wani ɗan ƙungiya, musamman shugaba, ya cusa kansa cikinsa ba. Hakan zai ba da damar ankarar da shugaba akan al'amarin da bai dace ya saka ƙungiya ciki ba domin kauce ma fushin Allah Ta'ala, saba ma shari'a da jawo wa ƙungiyar baƙin jini a wurin al'umma. Abu na huɗu cikin ayyukan sakatare shine tuntuɓar kwamitoci akan abubuwan da ake buƙatar su aiwatar tare da sanar da shugaba halin da ake ciki don ɗaukan matakin da ya dace. Sakatare shine wanda zai riƙa bibiya tare da tuntuɓar kwamitoci don tabbatar da sun aiwatar da ayyukansu da aka ɗora musu alhakin aiwatarwa.
Kuma ya sanar da shugaba matsayin da ake kai domin ƙarfafa musu gwiwa ko zaburarwa. Abu na biyar daga cikin manyan ayyukan sakatare shine ɗaukan sakamakon taro da adana shi da kuma kawo shi a duk lokacin da buƙata ta taso. Ɗaukar rubutaccen rahoto a sakamakon taro na yana daga cikin manyan ayyukan sakatare domin tabbatar da ingantaccen rekod tare da adana shi kamar yadda bayani ya gabata a baya. Kuma wajibi ne sakatare ya riƙa tuntuɓar shugaba yayin da zai shirya ajandar taro a duk lokacin da za a gabatar da taro. Abu na shida shine ba ma sakataren yaɗa labarai da hulɗa da jama'a umarnin kiran taro a duk lokacin da aka tsara za a gabatar da taro. Sakataren yaɗa labarai da hulɗa da jama'a zai saurari umarnin sakatare ne wajen kiran taro, waɗanda ya kamata su halarci taron, wato muhimmancinsu a taron, ya tabbatar da cewa dukkan wanda ya kamata a sanar da shi taro an sanar da shi, kuma ya san irin rawar da zai taka kafin taron. Fitar da sanarwa daga ɗaukacin al'umma ko ga ɗaukacin al'umma da kuma tattaunawa da 'yan jaridu, wanda duka aiki ne na ofishin yaɗa labarai da hulɗa da jama'a, dukkansu zai gabatar da su ne a bayan ya samu amincewa daga ofishin sakatare domin kare martabar ita wannan ƙungiya. Abu na bakwai shine haɗa kai da sakataren tsare-tsare don tabbatar da cewa dukkan taruka ko ziyara ko wasu aikace-aikace suna gudana yadda ya kamata. Sakatare ne yake da alhakin bayar da umarni ga sakataren tsare-tsare don tsara wurin zaman taro ko ziyara, wurin wa'azi da sauran tafiye-tafiye, musamman wurin wa'azin ƙasa, jiha ko ƙaramar hukuma. Abu na takwas shine taimaka ma shugaba don samun nasarar aikin ita wannan ƙungiya ta kowace fuska. Abu na tara shine sa ido tare da tabbatar da dukkan ofisoshi da majalisu da kwamitoci da gundumomi na gudanar da aiki akan tsari da kuma faɗakar da shugaba akan waɗanda suka saba ma tsari don ɗaukar matakin yi musu gyara. Abu na 10 shine dukkanin wani aiki da shugaba ko majalisar zartarwa suka ba da umarnin ofishin sakatare ya aiwatar, wannan wajibi ne akan shi sakatare ɗin aiwatar da wannan aiki ɗin. Waɗannan su ne abubuwa guda 10 ko manyan ayyuka guda 10 da suka wajaba akan sakatare a don samun tafiyar da ita wannan ƙungiya akan tsari na bai ɗaya. Wannan kuma ina ganin shine zai zama ƙarshe na abin da zan gabatar. A sauran bayanai, insha Allah ta'ala, shugabanni suna nan za su gabatar da su. Abin da aka yi na kuskure duk za su gyara. Hakanan wanda yake buƙatar ƙarin bayani, insha Allah za su ƙara bayani. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, ina ganin cewa wannan ita ce ƙarshen muƙala ta biyu da aka gabatar mai taken ayyukan da ke ofishin shugaba da kuma ofishin sakatare na ƙungiya. Wannan abubuwa guda biyu da aka gabatar na tsarin aiki, insha Allah ba da daɗewa ba, muna sa rai daga taron da za a yi sati wancan mai zuwa da za a yi shi insha Allah a wannan masallaci, za a raba wannan takardun zuwa gundumomi. Duk wani ofishi da ake da shi na ƙungiya akwai waɗannan aikace-aikace da a ciki. Allah ba shi sai ya zamo shugabannin yankuna da shugabannin kwamitoci har ma da kome za su ga ayyukansu na kowane, insha Allah an yi a ciki. A dunkule dai, idan muka kalli waɗannan ayyuka da aka ambata, ofishin shugaba da ofishin sakatare, za ka samu cewa waɗannan ofisoshin su ne sitiyari wanda yake juya ƙungiya in ƙungiya ce, ko kuma kwamiti in kwamiti ne, ko wata majalisa in majalisa ce, ko wani yanki.
In suna aiki, to za ka samu wannan in kwamiti ne za ka ga yana aiki. In ba sa aiki, to za ka ga wannan kwamiti ya mutu baya aiki. Saboda haka wajibi ne a gare mu, ya ku shugabanni da aka tara a nan, mu yi ƙoƙari mu ga cewa muna aiwatar da wannan aiki. Waɗannan ayyuka da aka zana su ne aikinka a matsayinka na shugaba, ko kuma su ne aikinka a matsayinka na sakatare, ko in ce su ne aikin ki a matsayinki na shugaba, shugaba ta yanki ne a matsayinki na shugaban Nisa'u Sunna, ko a matsayinki na sakatariya ta yanki ne, ko ta gunduma ko ƙaramar hukuma, kowane, ko a'a shugaba ce ta kwamiti, wannan aikin ake so ka yi a wannan kwamiti. Idan mutum bai yi shi ba, tabbas tabbas bai sauke amanar shugabancin da aka dora mashi ba. A ranar tashin alkiyama idan Allah ya tambaye ka, na baka aiko kuma jama'a sun kalle ka sun mika maka shugabancin kwamiti ko shugabancin yankin ko shugabancin gunduma ko shugabanci na wani kwamiti daga cikin kwamitocin ƙungiya, ka yi wannan aikin. Abin tambaya shi ne, shin tsakani da Allah za mu iya amsa cewa mun yi? Wallahi idan ba mu ba, Allah zai tambaye mu. Domin wannan yana nuna mana cewa kenan muna cin amanar ita wannan ƙungiya da al'umma suka dora mana a hannu a matsayin shugabanni. A dunkule, a matsayin kafin mu je ga ajanda ta gaba, ajanda ta gaba wanda ita ce ta ƙarshe, shine shugaba zai jagorance mu mu tattauna a matsayin mu na dukkan mu na shugabanci ya kawo mu. Shin tsakani da Allah mun sauke wannan nauyin da aka dora mana ko ba ma saukewa? Idan ba ma saukewa, me yasa ba ma saukewa? Kuma wani mataki ya kamata mu tashi tun daga yanzu don mu ɗauki matakin da za mu iya gyara wannan matsala, don gudun kada wannan fatin amanar ta tabbata mu mutu da ita a wuyanmu, mu je ranar tashin alkiyama mu shiga wuta. Domin wannan shugabancin abu ɗaya ne zuwa biyu: ko dai ya ja maka ka shiga aljanna ka samu lada ka shiga aljanna, ko ya ja maka ka kwashi zunubi ka shiga wuta. Ba ka tsallake ɗaya cikin biyun nan. Saboda haka sai mu hankali akan haka. Kafin nan akwai wasu hanyoyi da nake ganin cewa yana da kyau mu kalla, wanda waɗannan abubuwa a kullum ko da yaushe ina kallon su suna bani tsoro, wanda nake ganin ɓangare ne, nau'i ne na cin amana da mu yawanci shugabanni da muke riƙe shugabanci a wannan ƙungiyar muke ci. Akwai hanyoyi wajen guda huɗu idan muka kalla, ban san yadda za mu tattauna ba idan mun zo. Abu na farko, sai in fahimci akwai ha'inci, ina fata an gane, ko in ce dumari, ko in ce magudi da muke shigarwa yayin da muke shugabancin kwamiti ne, ko shugabanci na majalisa, ko shugabanci na yanki, ko shugabanci na wani shugabanci da aka dora mana. A izalance za ka ga shugabanni suna shiga cikin irin wannan matsala. Menene yasa na ce ha'inci? Shine lokacin da aka ɗauki amanan ko wani yanki ko wani kwamiti aka danka maka aka ce ka riƙe ka shugabance shi, to fa ana sa ran ka shugabance shi da gaskiya. Malam Lawal ya faɗo wata magana a nan. Da yawa idan aka zo aka ce me ƙungiyarka da kake shugabanci ko kwamitin ka yake ciki, sai kawai mutum sai ya ɗan wani walawala, kawai sai ya faɗi wani abin da ba shi kenan ba, kuma sai a ce lafiya lau. Wai gudun kadda a ce an kama shi da sun yi laifi a wannan kwamitin. Yaya aiki na tafiya lafiya lau? Ya ce lafiya lau, ba abin da bai tafiya. In a rubuce ne ya rubuto, in ma a gaban jama'a ne zai tashi ya bayani ya ce mun yi kaza, mun yi kaza, amma da an bi a ƙasa za a ga ba haka ba ne. Jama'a din Allah, wannan ba algushi ba ne? Na? Algushi ne. To me za mu ce maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce babu wani shugaba, ma min abdin yastar'ihi Allah ta'ala alaihi ra'iyya yamutu yawma yamutu wa huwa gashin li ra'iyatihi illa harrama Allah alaihi aljanna. Annabi ya ce babu wani bawa da Allah zai bashi wani shugabanci, wani kiwo da Allah ya bashi, ya mutu, ranar da ya mutu, ya mutu yana mai ha'intan abin da Allah ya bashi kiwo, face Allah ya haramta mai shiga aljanna. Ku kalli abin, face Allah ya haramta mai shiga aljanna.
To ta yaya za a yi annabi din Allah wannan magana annabi ya faɗi ta ne da wasa ko da gaske ya faɗi magana ne? To idan da gaske ne, da kai da ni da ke da kowa da kowa da aka ba shugabanci, ta yaya za mu riƙa sa adalci a cikin shugabancin da muke yi? Na'am, dan Allah mu tsaya mu tunani akan wannan hadisin kwara ɗaya. Abu na farko kenan. Na fahimci kuma abu na biyu, a wajen shugabanci da muke yi na ƙungiya, akwai abin da sakaci da lalaci da rashin dagewa da rashin kokon kula da ƙungiyar. Muna wannan shine wani abu na biyu da muke yi a cikin wannan. Da yawa muna faɗa, abin yana bani mamaki a ce mutum an ba shi shugabanci na ƙungiya, kila a ce yana riƙe da gari gaba ɗaya. Wani za ka ga yana riƙe da kwamiti, cikakken kwamiti, amma sai ka ga wannan mutumin da yake riƙe da kwamitin nan kawai yana aikin ƙungiya ne idan ya rasa abin yi. Duk da aka ce akwai wata matsala a gaban shi ko kuma yana da wani abin da zai yi na yau da kullum shi, ba abin da ya shafe shi da ƙungiya. Amma gonar shi menene nashi ya ɗauke ta da muhimmanci, amma ƙungiya ba muhimmanci gare ta ba. Taro wannan idan aka kira sai ya ce ai saboda ina da wani aiki ba zan je ba. Wani zai iya shekara kullum zai je neman dukiyar shi, amma yana riƙe da wani hukunci, wani shugabanci a kan shi, amma ba zai bashi na minti 5 ko minti 6. Wani kai za a ɗauki mukami a bashi, amma wallahi tallahi ko tunanin baya za a yi ya sauke wannan ba shi ba ne a gaban shi. Me muke tunani da hadisin da yake cikin Muslim? Imam Muslim ya rawaito hadisin, yake cewa babu wani shugaba da zai jagoranci ko zai jibinci wani al'amari na al'ummata, sannan ya ƙi dagewa, bai yi hoɓɓasa wajen ƙoƙari wajen sauke wannan abu, wajen yi masu jagorancinsu, wajen nema masu alheri ba, sannan bai yi masu nasiha ba wajen yi masu nufinsu da alheri da jawo masu abin da zai amfane su da ɗaukan abin da zai zamo ci gaba a gare su. Ma'ana duk mutumin da Allah ya jibinta mai wasu wani ɓangare na shugabancin mutane ko jagoranci na jama'a, amma bai tsaya ya yi hoɓɓasa ya dage ba, ya yi faɗi tashi, bai yi ƙoƙari wajen jawo musu alheri ba da yi musu nasiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa lam yadkhul ma'ahum aljanna, face wannan mutumin bai shiga aljanna tare da su ba. Hadisi ne sahihi. Kenan in dai baka dage ka yi nasiha ba, ka tsaya ka yi faɗi tashi wajen sauke wannan nauyin, abu ne mai sauƙi wannan dalili ya hana mana shiga aljanna. Jama'a, za mu shiga aljanna da haka inda muke sakacin da muke yi da ko kula da aikin addini, aikin ƙungiya, kuma alhali mu ɗin nan mu ne aka sa ran mu yi wannan abu. Kuna gani ya za mu da shi? Sannan sai abu na wannan abu na biyu kenan, sakaci da rashin ko kula da watsar da sha'anin addini. Abu na gaba shine akwai rashin adalci. Da yawa za ka ga wani lokacin akwai tsabar rashin adalci da muke gudanarwa a wajen abin da ya shafi shugabanci. Wani lokacin za a ɗauki wani abu a ce ga wannan abin an ba ƙungiya, ko kuma a'a a raba shi a ƙungiya ko ai kaza. Kawai wani saboda san ran shi kawai sai ya yi abin da ya ga dama na rashin adalci, ko ya sa wani ko ya tura wani. Wani lokacin za a turo abin da sai a ce ga wani mukami ko ga wani matsayi, ko a'a ƙungiya an ce ta kawo wani wanda ake ganin zai wakilci abu kaza, amma sai kaga shugaba kiri-kiri sai ya kalli waye nashi, sai ya ɗauko sai ce wane ya je, kila za a amfani. Maimakon kila a zo a kasa a tire su waye ya fi dacewa da waye kamata da waye kamata a sa, a'a sai kawai tura nashi. In wahala ne, yanzu muke magana da wahala, in abu ya zo na wahala ne sai ce ina suwa da ku zo ku zo ku zo a je a yi. In kuma abin da ya shafi jin daɗi ne da za a samu wani abu a ƙasa, sai kuma shi kuma ka ji ko labari ba za ka ji ba. Akwai shugabannin da suke wannan. Wannan kuskure ne kuma musiba ce, bala'i. Suna da hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani shugaba zai zo a ranar tashin alkiyama a ɗaure ne, adalcin shi ne zai kuma kwance shi. Yanzu mu kaddara da ni da kai za mu zo ranar tashin alkiyama ne saboda wannan shugabancin da muke yi na izala. Mallam na cewa babu wani shugabanci shi ne fi gani da muhimmanci da muke, kuma haka ne, dan shi ne wanda zai shigar da kai aljanna, shi ne Allah maɗaukakin sarki zai sa darajar ka ɗaukaka. To a ranar tashin alkiyama dukkan mu kaddara za mu zo a ɗaure, Shin wani adalci muke yi don wannan adalcin ya kwance mu a ranar tashin alkiyama? Wannan shi ma yana ɗaya daga cikin abin da in muna tunawa da shi, wallahi akwai aiki a kanmu. Sannan abu na ƙarki, wata magana ne Annabi ya faɗa wajen zaɓen shugabanci ko wajen bayar da aiki da zaɓen wanda ya kamata a ce a miƙa mai wani abu, shi ma za ka ga ana samun cin amana a ciki. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin da Imamu Hakim ya rawaito hadisin, yake cewa tun mutumin da Allah ya ba shugabanci, amma da ya tashi jibinta wani al'amari, sai ya ɗauki wannan al'amari ɗin da zai ba da a aiwatar ko a shugabantar ko a jagoran shi, ya tashi zai ba da mukami ko wani matsayi, amma sai ya ɗauki wannan abin ya damƙa shi ga mutumin da ya san akwai waɗanda suka fi shi cancanta. Ya ba wanda ya san akwai waɗanda suka fi shi cancanta, waɗanda za su yi abin fiye da wancan, ya ƙyale wancan ya ɗauko ya ba wani wanda shi ran shi ke so. Annabi ya ce wannan mutumin tabbas ya ha'inci Allah, ya ha'inci manzon Allah. Din Allah, yaya za ka yi a ranar tashin alkiyama lokacin da Allah ya tuhume ka a ce kai ka ha'inci Allah ne, kai ka ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kake gani zai faru a wajen Ubangiji? Saboda haka waɗannan amana, waɗannan nau'in abubuwa guda huɗu, na fahimta a yau lokacin da muke shugabancinmu, wallahi muna shiga cikin wannan haɗari. Saboda haka haɗari ne babba, wajibi ne mu tsaya mu ga mun sauke wannan. Ko kuma wallahi mafi sauƙi, in ka san akwai wanda ya fi ka cancanta, ka san kuma zai yi ma ƙungiyar abin da ya dace, ka ce jama'a dan nasiha, dan addini ya ci gaba, wane ya kamata a ce an ba wannan abu, ni zan goya baya iyakan goya baya don mu ci nasara. Amma ba wai ka riƙe abin ba, ka hana ƙungiyar tafiya, ka hana ƙungiyar motsawa gaba ɗaya kawai saboda san ranka ƙungiyar ta lalace. Idan mutum ya haka, na rantse da Allah ba za mu haye ba da haka. Saboda haka wajibi ne mu shugabanni mu fa tsaya mai tunani da wannan, mu kuma tsaya mu yi abin da ya dace. In ko ba mu yi ba, to wallahi tallahi fa za mu kuka da abin da muka yi. Muna fata Allah ya mana maka, kada ya sa mu kuka a kan wannan. Amma akwai amana mai ƙarfi a tare da mu, kuma muna cin ta tsakani da Allah. Saboda haka kuma kada a ce na ce cewa mutum yana iya cewa gashi a sa wani, ba a nan take ba. In kuma ya zama ba wanda zai yi sai kai, ka ƙi yi ka ce wai a'a a sa wani, na rantse da Allah shi ma cin amana ne, domin addini ka kashe. Me kenan kai? Abin da ya kamata kawai mu tsaya tsayin daka mu sauke nauyin da ke kanmu, mu tsaya mu ma addinin Allah aiki, tunda Allah ya ba mu lafiya, wata rana sai labari. Kamar yadda wata rana inda za mu tuna akwai waɗanda aka babba matsayi da yawa yau ba sa, mu ma wata rana za mu zo ba ma nan. Saboda haka da wannan ne dan faɗakarwa nake ganin za mu je ga ajanda ta gaba. Amma don Allah mu tsaya kullum mu riƙa kallon waɗannan hadisai da muke tare da su, da mu mazan da mu matan, duk ba mu ga ta bacci ba. Annabi tun daga ran da Allah ya zaɓe shi ya ce ya zamo annabi, annabi bai huta ba har ya bar duniya, ƙoƙarin addinin ne yake yi. Ba mu da abin da ya wuce wannan, kuma shine jarin mu a lahira, shine jarin mu, kuma shine kariyar mu a duniya. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu gyara, dan Allah madaukakin sarki zai tambaye mu dangane da wannan amana ta yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a waɗannan yankuna namu. Wannan shine abin da zan iya cewa. Saboda haka zan gayyaci shugaban wannan zama ya zo ya zauna akan wannan kujera ya jagorance mu akan wane matsayi ake ciki, yaya ake ciki, mu fito da abin da muke gani shine gaskiya tsakani da Allah da ya kamata a wannan yankuna don wannan ƙungiya ta ci nasarar ayyukanta. Wannan shine mafitan ko manufan zaman nan ko kuma wannan ajanda ta ƙarfi. Duk wani wanda ya san akwai wani abin da ya kamata in an yi za a samu ci gaba, wanda ba a yi ba, mu fito mu yi junan mu nasiha ko mu gyara don mu ci gaba. Allah ya ba mu dacewa. Kuma wannan tattaunawa din, kamar yadda muka ce, amana ce, dole mu yi ta. In ba mu yi ta ba, to kamar mun zamo cewa ba ma tuntuɓan kanmu akan halin da muke ciki. Allah ya ba mu dacewa. Ya shugaba, gare ka, bismillah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki mai kowa mai komi da ya ba mu ikon saurarawa har muka ji wayannan nasihohi masu tsada Kun lura da kyau, wannan ƙungiya duka-duka shigowar mu ciki ya zamana har mun kai matsayin da za a ce mu zo mu wakilci shugaba. Ina ganin watakila shekara 2 ko 2 da rabi. Na? A ba yanzu a kai shekara 5 malam. Abinda nake magana, akwai gyara da muka ɗauko muka faro yi, sai muka faro gyaran ta gundumomin, ba ku manta ba. Duka gundumomin na 11 mun bi su, kuma Allah ya sa mun gama. Kuma sai muka sake bibiyan gundumar da muka fara da ita. Duk gunduma muka je, za a gabatar da abubuwan da za a gabatar, a binciko, a ga kurakuran da suke yi, a ga wuraren da suke yin daidai. Sai kuma mu zo mu zauna a sami masana, sai a ba su matsalan wannan gundumar su tattauna. In suka tattauna, sai su fito da shawarwari, sannan kuma sai a zana masu working plan, an gane ai? Sai a haɗa musu da kurakuransu da gyararrakin da ake son su yi. To sai muka sake kuma fara komawa kuma don mu ci gaba da wannan ɗin. Shi ma muna sa ran har mu yi mun zaga. Amma a daidai lokacin sai muka fahimci ba mun hutu, mun sa an zuba. Mata ku yi haƙuri, dambu ne ake son a yi. Su mata sun san ya ake dambu, ni ma na san yadda ake yi. An gane ai. Dambu yana buƙatan ba wai marfin kaɗai za a samu, kana son ya dahu sosai, sai an samu wani abu mai riƙe tururi an ɗan rufe. An gane ko? To sai zama na mun yi aikin ne gaskiya, abinda muke son ya dahu ɗin bai dahu ba. Idan muka riƙe wannan aiki a matsayin mun shi a matakin gunduma kaɗai, yankuna ba su samu wannan abin da muka yi nan ba yau, to ƙungiyar ba ta zauna da kanta ba. Shi yasa sai muka dakatar da wancan aiki da muka fara, duk da dai mun kai ƙarshe, sai muka ce mu bar shi. Sai kuma muka dawo muka fara, muka ce mu bi yankuna ɗin. Saboda abin da ke faruwa a wancan lokacin, inda za mu zo nan garin Shika misali, mu ce gunduma kuna da yankuna nawa? Za su ce mana suna da yankuna kaza. Kowane yanki ina shugabannin? Zai iya wa sunayen da aka ba mu su ne shugabannin, kuma zai yi wa kawai an ba mu ne a takardu don dai mu gamsu. To amma da muka ɗauko wannan ɗin muna yi yanzu, sai muke fahimtar yankunan, yankunan kuma sai suke fahimtar ma me ake nufi da Izala. Akwai garin da muka je ai duka duka sati 2 kenan. Daga cikin mahalartan wani yake cewa to ai shi ya ɗauka tun da an ba shi shugabanci a matakin gunduma, kuma yana jin labari cewa akwai shugabanci a sauran wurare, shi an hutar da shi. An gane ai. To irin wayannan matsaloli su suka sa muka dawo da wannan aiki tun daga ƙasa ake yin shi. In mun gama kuma sannan mu zo da wani tsari kuma wanda zai sa Izala da ikon Allah dukkaninmu za mu zanto kamar gida ɗaya. Ba ma fatan irin waɗannan cin amana da ake ta ambatawa, ake ta ambatawa, ko a ce mun je lahira an zo da mutum a ɗaure, wallahi ba ma fatan haka. Iyaka gwargwado muna fatan Allah ya kalli iyakan abin da muke iyawa ɗin nan ya mana gafara. Idan aka ce mutum an zo da shi ɗaure fa, kiyama ta ɓaci fa. Ba a kiyama ba ma, a baka labari a ce ga wani an wuce da shi a ɗaure za a kai shi CID. Yaya? Ai ba daɗi. To insha Allah wannan gunduma da muka zo na Shika, na fahimci cewa an sami mahalarta yadda ya kamata. Duk da dai wasu yankuna ɗin shugabancin yana da rauni kamar yadda za mu fahimta, kuma kowa ya fahimta. Domin duk inda ake neman a samu mutane huɗu, shugaba, sakatare, mataimakin shugaba, mataimakin sakatare, sai aka ce mutum ɗaya aka samu. Mutum ɗayan ma shi ba shugaba ba ne, ba sakatare.
Sakataren ba ne, ba mataimakin shugaba ba, ba mataimakin sakataren ba, amma ya zo wakilci. In ya saurari wannan sako na wa'annan malaman, in ya koma da shi yankinsu, ya za a iya je gabatar da abin da muke so? Ana fahimta na? Misali, kaman yankin Nasarawan Buhari, ina shugaban? Ana ga wata malam.
Almajirin ma.
Na ga kamar daga kai ne sai mutum guda wanda yake wakiltar mataimakinka ne na biyu ko?
Eh.
Sauran shugabannin akwai su?
Eh, su.
Yanzu ku biyu fa muka shaida, dukkanin taron an shaida kawai an ga mutane biyu a Nasarawan Buhari. Ya za mu yi mu shaida cewa lallai akwai sauran? Dan shugabancin nan ya kai tun daga kanka shugaba, za kuma samu wasu mutane 18 a ƙarƙashin ka, duk shugabanni. Domin nemi huɗu ba mu gani ba sai biyu. Ko akwai dai matsala? Idan akwai matsala, kada ka ji wani abu, dukkanin muna so mu gyara mu juna ne. In shugabancin yana da rauni da matsala, don gudun kar mu fada cikin wannan cin amanan da shugabanni suka yi mana wa'azi, ka yi haƙuri ka fito tsakaninka da Allah ka gaya mana muna da matsala, muna da rauni, muna da kaza, sai mu tattauna mu ga to ya za mu yi mu zo wurin nan a gyara wannan abu.
To, alhamdulillah.
Yawa.
A jiya mun yi bayani da sakatare, ya ce to zai tuntuɓi mataimakinsa, amma yana tunanin za su zo a mashin a jiya kenan. Yau da safe ma na sake tuna mashi, ya ce ma insha Allah za su zo. Sai ya ce to Allah ya ba ku ikon zuwa. Wannan shine bayanin da.
Alhamdulillah, kun ji maganar da ya yi. Jiya da daddare sun tattauna da su don zuwa nan wurin. Da safen nan ma an tattauna da su don zuwa nan wurin. Amma su sun zo, su ba su zo ba. Akwai wanda ya fahimci wani abu akan wannan? Ni dai abin da na fahimta ko waɗanda yake magana da su, in ma dai ba su samu zuwa nan wurin ba don saboda bayan rabuwansu an samu wata matsala wanda mu ba mu santa ba, ko kuma ba wata matsala, yaudaran shi suka yi cewa suna zuwa. Wanne za mu ɗauka su?
Shi shugaba ya sani yaudarar ne ko?
Shugaba shi ma ya ce yaudara ne.
Saboda rashin ɗaukar mahimmanci.
Na?
Ni na shawara sai a tambaye suna
A ai ba mu kai shawara ba, yanzu muna so mu gano matsalar. Shi ya ce yaudarar shi suka yi. Ko? To, ni kuma ina so dan samu abin ruwa, kar mu ɗauke shi a matsayin yaudara. Dan da mu da kai duka shugaba ba mu san gaibu ba. Bayan baro su cewa suna nan zuwa, ba mu san abin da ya faru. Ta yiwu ma sun taho wani abu ya faru da su a hanya, duk ba mu sani. Ko ba zai yiwu ba? Shawarar da za mu bayar a kan Nasarawan Buhari, ina sakataren gunduma? A sakataren gunduma. Kai ne sakataren gunduma. To, Nasarawan Buhari, idan ka je gida, ka bincika, ka fahimci menene ya hana mutanen nan zuwa. In har ya tabbata kawai sun turo ka ne, sun yaudare ka ne kamar yadda ka faɗa, to ka sake kiran taro na gida. Kana fahimtar? Ka kira taro na gida su haɗu, amma kamin ka kira taron, su biyu ɗin nan ka keɓe su ka gana da su. Ba mu gan ku wajen taro, me ya faru? Wataƙila za su ce maka ga matsala kaza, ga matsala kaza, amma su faɗi wataƙila abin da za ka gamsu da shi cewa eh, hujja ce. In kuma sun ce a'a, kawai mun ƙi zuwa taron ne. Ana fahimta na?
Na'am.
Mun Zuwa taron ne kawai ba za mu zo ba ne. Wannan yana gaya maka kenan cewa yadda kai ka damu da izalan nan, su ba su damu da ita ba, ita ce a gabansu ba. An fahimta? Don har aka fahimci wannan, to a sanar da sakatare na gunduma, sanar da sakatare na gunduma ga matsalar da kuka samu. In za a je garin ku ne a zauna da ku a ga me ya kamata a yi, sai a yi. Domin an bar ku haka, tafiyar ba za ta tafi ba. Ba tafiyar da za a ce ana yin ta ba sakatare ba mataimakin sakatare, sai shugaba da mataimaki na biyu, sauran duk ba su. Ya za a yi wannan tafiyar ta tafi? Kaga akwai matsala a ciki. Muna fata wannan ya zanto abin da zai sa ya gyara. Gyaran ku shine gyaran Nisa'u Sunna na ɓangaren ku. In ba ku gyaru ba, su ma ba za su saitu ba. Duk da wani wurin akan samu, a wasu wuraren akan samu mata ƙwazon su ya wuce na maza. Na?
Yawanci ma.
Ko kamar wajen ku ko? To kaga don haka muna fata a yi wannan. Sakatare yanzu zai rinka sauraron ya ji me ya faru. Akwai sauran shawaran da ya kamata a ba su jama'a ko mu wuce? Ya yi haka? To Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Sannan sai wani yanki? Biye. Alaikum salam. Allah ga wata malam, kai ne shugaba?
Ni ne shugaba.
Na. A'a, kai ne shugaba hakikatan ko wakilci ne?
Ba wakilci ba ne, ni ne shugaba na.
Na. To shugaba, mun ganka kai kadai.
Gaskiyan magana, bakin iya abin da zan iya yi na mu kasance a wannan wuri na yi.
Na.
Kuma kowa ya nuna mani zai halarci taron. Kowa ya nuna cewa zai halarci taron.
Duka?
Eh, banda mutum ɗaya wanda tun a farkon bayani na ce ba yi da lafiya. Kusan shekara na 4 kenan yana kwance, mataimaki na biyu. Shine Malam Rabilu Sani. Allah ya jarabce shi da rashin lafiya. Jiya sai na ɗaya a cikin yaran shi na ce ga mai cewa ya wakilto ɗaya a cikin 'ya'yan mu kasance a wannan wurin taro ɗin. Alhalin kuma shi PRO namu na gunduma ya tura mu mutane sako cewa ba wakilci. Ni kuma bai sami tura man ba. Mun yi magana waya ta waya ne kai tsaye. To ban san wannan ba ma da muka gaisa da safe ɗazun kafin a fara taro, na gaya mai ga laluran guda ɗaya, amma ɗaya kuma mataimaki na biyu shi kuma ban san cewa ba zai samu zuwa ba. Shine Malam Mamuda Sani, shine mataimaki na ɗaya. Shi kuma da na ce mai gani nan ina shiryawa zan zo mu tafi, sai ya aiko mana da cewa ba zai samu zuwa ba, akwai wani wuri da zai je. To amma ban san ina zai je ɗin ba. Gaskiyan magana kenan.
Muna ji wannan.
Gaskiyan magana kenan.
Shugaba ne na ƙungiya zai kira abokin shugabancin shi ya ce ku zo mu tafi wajen taron ƙungiya, amma a ranka irin wannan ya ce gashi nan zuwa, kuma sai ana gab da a tafi din sai ya ce.
Ni ne na ce zan je in same shi mu taho tare. Ya aiko mana da cewa ɗin shi ba zai samu zuwa ba.
Me matsalar ne? Kai ne wakilin gunduma a can. Menene matsalar ne?
Matsalar da in an duba akwai matsalolin kusa biyu. Da aka gama bin zagayen za ka tarar kawai cewa matsalar kusan guda ɗaya ne. Na farko, kamar maganar da kai, wayansu dai ba su ma fahimci tafiyar yadda ya kamata ba. Ko kuma magana ta biyu, a ce akwai abin da ya shafi harka ta yaudara. Duka in aka gama zagawa ɗaya ne. To sai dai tun Tunda ana magana ne akan abin da ya shafi gyara. Ga idan an ɗauka ya zama na cewa bai ma san, bai fahimci tafiyar ba ne. To irin tarurrukan da aka jawo hankalin su shugabanni su zama suna kiran tarurrukan nan akan lokaci, da kuma in ta kama daga gunduman ne ko daga ina ne, za ka san akwai lokacin da zai zama na cewa duk bayanin da za ka yi ma wanda kake tare da shi sai ya zama wani lokacin ba zai fahimce ka sosai ba. Amma idan aka ce ga wani baƙo nan ya zo zai bayani, to yana fahimtar baƙon ko da bai kai ka fasaha a abin da za ka gaya ba mutanen gari. To wayannan tarurrukan zai ƙara jawo hankalin mutanen da suke karkara.
Ya haƙuri Malam Bello, ba na abin nan ba ne. Wancan magana taka ta fi min daɗi duka ba wannan maganar cewa ba su ma fahimci abin ba. Ni ina son mu tsaya a kanta. Saboda tsakani da Allah, wanda duk ya fahimci nauyin da aka bashi ba zai wasa da shi. Ita kanta ƙungiyar sun ma fahimce ta, kamar yadda Malam ya koma baya ya ɗauko ya ɗauki ya kai. Idan ko akwai wannan, to shugaba na gunduma, akwai aiki a kan. Dole sai kun samu lokaci kun ziyarci Biye, a je a zauna da shugabancin su a gaya take. Me da me ya hana tafiya tafiya, don tafiya ba ta tafiya. Akwai wanda yake gaya mani a bayan fage. Ku yi haƙuri mutanen Biye. Zan faɗa ne saboda gyara, kuma wallahi an gaya mani cewa Izala tana da rauni a garin Biye. Tana da rauni a garin Biye. Malam Bello, wannan haka ne? Ka gani? Bai kama kuma kamata gari kamar Biye a ce Izala tana da rauni ba. Na san ina ɗan ƙanƙanin yaro, ina sa kayan agaji. Na je wa'azin Izala ya fi sau uku a garin Biye. Na ƙarshe ma da na je shine wanda ake misalin shi ɗazu yayi wa'azin. Ɗan gungu.
Usman ɗan Gungu ba.
Eh, amma kuma ya za a yi ƙauyuka irin su Bijimi, irin su Ina zuwa irin garin
A'a, ba Bijimi a ciki.
Rafin Gora.
Bijimi, Rafin Gora, da a ce sun wuce ko a ƙoƙari.
Sai dai A nan ne ka suna ba a magana.
Na?
Ba a maganar Bijimi inda a Izala.
Sai dai Rafin Gora.
Sai dai Rafin Gora.
Rafin Gora to.
Sakacin Biyan shi ya kawo Biyan a Bijimin ba koma.
Ka gani shi ne.
Da Biyan tana da abubuwa, to ɗan Bijimi ita ma da ta.
Ka ji magana mai kyau. Saboda watakila yanzu mun kewaya gefen Biyan, za a samu wani ƙauye wanda yake ko riga wanda sun fahimci wannan tafiya. A cikin garin ma, alaga ta malam, kukan yi wa'azi yanki, kuna shirya wa'azi ku yi?
To, da dai ana yi, amma yanzu ya yi rauni, magana na gaskiya.
Ina ganin mu tsaya a nan. Shugaba na gunduma. Ok. Haka ne. Nisa'u Sunna ta wurin. Ina shugaban ta Biye? Akwai abin da kuke nan taɓukawa ko ku kuna zaune ne kawai? Na? Me da me kuke yi? Me da me kuke yi? Wancan satin da ya wuce me kuka yi? Na? Akwai, kuna da makarantar mata? Naku ne na ƙungiya ne ko na gari ne?
Na ƙungiya ce.
Na?
Na ƙungiya ce mana, ce na ƙungiya ce.
Na ƙungiya ne ko?
Ƙungiya ce.
To, amma makarantar kuna da yawa mata? Har da matan waɗanda ba 'yan Izala ba? Wannan Izala ne kaɗai. Dole me da me kuke yi? A'a. Ina zuwa, kar fa a ce kun mai da Kun tara kuɗi, in wata ta haihu a san mata.
Correct.
Wannan tafiya ba ta tara kuɗi a taimaki wani ba ne, ta tara kuɗi ne a yi wa'azi, a isar da saƙon Ubangiji. Ko? Kamar gidan biki haka, kamar an haihu, ku je ku yi wa'azi. Ba kwa wa'azi? Ba a yi. Kayan dai shugabanni maza ma ba su yi ba, mata ma yaushe za su yi? Zauna malama, sorry. Ina ganin
Malama, malama, baki da shawara ya za a yi a gyara wannan abu? Kina da shawara? Eh? Kika ce? A'a, shawaran yadda za a gyara. Dan akwai yadda suke ba mu shawara.
Ana ba da shawara. Ana ba da shawara.
Tana ba da shawara ne? To, faɗi da ƙarfi da Allah.
Malama shugaban Nisa'u Sunna ta gunduma, kin ji?
Malama, kin fahimta ai?
A daure. Abin nan fa sai an yi da gaske. Ni yanzu abin da yake firgita ni, har zufa fa nake yi. Ba kuma zafi ake ba sosai ko? Amma ana cewa za a je da mu a ɗaure, ko kuma ma mutum ba zai shiga aljanna ba, sai dai shiga wuta. Saboda wannan matsayi da aka ce an ba mutum. Shi yasa muke wannan abubuwan, saboda mu samu mu kuɓuta. Kowa ya sauke nauyin da aka ɗora mashi. Insha Allah gunduma, malam, muna fata mu shirya lokacin da za mu ziyarci Biye. Malam ya ji? A shirya lokaci a ziyarci Biye. In kuna so, in kuka ga zuwan ku kaɗai ba zai yi ba, in kun tashi zuwa ku sanar da mu, ba mu wakilci daga local government, sai a shiga tare. A je a zauna a ga menene matsalar su, kuma ya za a farfaɗo da wurin. Saboda alamu suna nuna cewa kamar wurin an kwanta sosai. Allah ya taimake mu. Sai wani yanki? Ta ina na fara?
Sai Shika.
A Shika ina so in sa Shika a ƙarshe.
To, je ka. Ko tashar Zomo.
To, tashar Zomo. Tashar Zomo, ina shugaba? Na? Ka zo mana.
Wakilin shugaba ko wakilin sakatare ko wakilin
Ai kamar shi ina ganin kamar a shugabancin ma shi kadai. Kai ɗan agaji ne? Yawa.
Kana agaji ko?
Dama wani lokacin in ka ga mutum yana kutse wajen sai ya taimaki addini, in ka bincika za ka ga ɗan agaji. Tsakaninka da Allah, ga ka ga liman. Garin nan naku, tsakaninmu da Allah akwai shugabanci? In ba shi, wannan taron a masallaci a ɗakin Allah muke, ba wasa ba ƙarya. Kawai a ce ba shi, sai mu shawarta ya za a samar. Dan wannan a ce wani na wakiltar wani, wani na wakiltar wani, ai addinin muna yin mashi wasa da yawa.
Haka ne, kamar yadda aka ce a yi bayani da gaskiya. Tabbas akwai, muna da mabiya sosai a tashar Zomo.
Ba mabiya ba.
Amma zan kai bayani. Amma gaskiya shugabanci na ƙarƙashin ƙungiyar Izalatul Bid'a na can yankin gaskiya kusan ce maka ba ta aiki.
Babu.
Babu. Don sai a yi shekara ba a yi mitin ba, ga a yi mitin ƙungiyar, kwamitin agaji. Su za su kira mitin ko wasu abubuwa da ka sani kwamitin agaji su suke. Don a agaji ni mataimakin shugaba ne na agaji a can. To dun ko yau ɗin nan ka ga shugaba na farko yau da safe ya kira waya, ni ya kira ma a waya. To na ce ba zan samu zuwa ba, shi ne aka ce a ba wa, a kira mataimakin shugaba na biyu, na ɗaya kenan. Shi kuma ya kira ni tunda mahaifina ne. Sai ya ce lallai in taho wurin. Kaga ba shugaba, ba mataimaki na ɗaya, babu na biyu.
Kuma duk yanzu misali kamar maganar da malam ya yi ɗazu, ko da ce wani abubuwa na ci gaban da ya taso a nan na information wanda za a isa. Yanzu kamar ni da nake wakiltar, kusan ni dai wakili, amma ni na ɓangaren aiki na agaji ne. To yanzu ta yaya za mu isar da wannan maganganu haka kawo ci gaba? Hakika ba mu da wannan hanyoyin. Kuma yadda za a gyara wannan, mu muna da cikin da mun yi kamar shekara 2 ko 3 don mu ga an gyara ita wannan ɓangaren ainihin shugabancin. To gaskiya ki ko da ka zo sai mutum ce shi na son wannan shugabanci. Kuma in mutum ya yi, kuma daga zaran an faɗi a nan bayan tashi kenan ba za a tara wata magana. Su Malam Zubairu ga suna abubuwan masu kai nisa, na kan zo wurin kuka samu Malam Zubairu karanta mai, ya ce mu samu Malam Aminu, to abubuwan da ya ji dai kawai ba da za a yi ne kawai.
Ba, ai irin wannan ɗin shi ke kawo ci gaba. Ba ga shi ka ga mana matsalolin ba.
Gaskiya.
Liman, ka ji abin da na aka je ci.
Na ji ma.
Akwai gyara ko?
A gaskiya kwamitin agaji kusan su ke tafiyar da wannan masallaci.
Su kawai ke motsi.
Gaskiya su ne, tunda su duk sun ba su taru wannan sati ba, ma'ana wannan juma'a ba, juma'a da zuwa za su taru.
Jama'a, me shawara?
Za su tattauna.
Liman ya fara ba da shawara.
Na?
Ya za a gyara wurin?
To yanzu gaskiya gyaran nan yana da Ce gyaran nan mun dai kan mun yi bakin ya ƙoƙarin mu, sai dai a taimaka mana kuma.
Na? Wani ƙoƙari kuka yi?
Yawwa, abinda muka yi shine muna ainihin ƙara jawo shugaba, muna ɗan ƙara fahimtar da shi yadda al'amarin yake. To amma da zarar mun ba da shawarwari sai muga kawai abin da shi ne ba wani labari. Su kuma 'yan agajin su ma suna nema na musamman su ce ya suna neman shawarwari ko wasu abubuwa. To nakan ƙara musu ƙarfi, musamman sun neme ni game da yadda za a ba ƙungiyar su za ta tafiyar da ainihin hanyoyin shiga.
Kuma kun taɓa sanar da gunduma?
To akwai na?
Kun sanar da gunduma matsalar?
Eh, to ni dai sun nema shawara na kuma ba su. To akwai wani wuri da aka ba da na makabarta. To ni masu ƙoƙarin cewa to ya kamata a ce wannan wuri an same shi domin a danƙa shi hannun ƙungiya gaba ɗaya. A lokacin ko raba biyu za a ba ɗariƙa rabi, mu kuma su bar mana rabi don a riƙa noma. To na yi ƙoƙarin wannan, sai suka kewaya kuma su ainihin ɓangaren ɗariƙa. Sai suka je suka ainihin ɗan ɗebi ɗan wuri suka ce ga nan, amma wanda ke noma wannan wuri yana nan a hannun shi. Ɗan abin da suka ɗiba suka ba da bai da yawa.
Kana ganin sai dai an shigo ke?
Gaskiya, gaskiya muna fatan dai a sai kuma a tallafa mana.
Wataƙila shugaba ya san matsalar ko?
Shugaba ba ta kawai ba. Na?
Wa alaikum salam.
Ni ina son ba da shawara ne.
Eh, na so ne in yi wata magana ne a nan. Wannan shugaban, ga shugaba, akwai lokacin da ba nan mun tashi ma har da Imam nan mun taɓa zuwa can. Muka gama duka, muna da yawa nan. Muka gama tsarin abin da za a yi a gyara wurin. Muka ce muna sauraron su. Da suka zo a ƙarshe ma dai suka shiriritar da maganar shugaban. Wata rana shugaban ya ƙara tasowa ya zo musamman, Allah ya sa muka haɗu muna tare da shugaba. Muka zauna da shi, muka gaya mai ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi, kawai abin da za a yi kawai ya je su ba mu rana ɗaya. Za mu zo su shirya mu zo don a yi gyaran wannan abin, amma tun daga ranar har yanzu ba su ƙara zuwa da wani abu. Yawwa. Ƙwarai da gaske. Akwai mutane guda biyu da suka zama ɓangare biyu ne. Muna da faction a garin. Akwai rashin jituwa a garin.
Kun yi, an yi
Kuma babban abin da yake ƙara kawo matsala, rashin sanin menene ma tafiya.
Eh, da wannan.
Akwai wannan. Dan mene, akwai lokacin da aka tambaye mu muna da makaranta, na ce ba makaranta. Wallahi malam, in ka je da aka yi ma cin mutunci kan wannan al'amari. Cewa wai ai ga makaranta ana karatu, na ce ba makaranta. Makaranta ba ta izala ba. Ita kuma izala tana so ne ta zalunci nata. Wallahi malam, gama na ne in ka ga cin mutunci da aka yi wallahi abin sai ba ka mamaki.
To, insha Allah, tunda shugaba ya san ɓangaren matsala, za mu tattauna da shi. Za a ga yadda za a yi, insha Allah. Don a shigo a ga yadda za mu ba Na'am.
Assalamu alaikum. Shawara shugaba nan.
Akan wannan ne?
Eh, shawara a nan ya dace a sanya lokaci bayan lokaci ta yadda za a riƙa zuwa ana gudanar masa da wa'azi na maza da mata domin ƙara wayar da su akan harkan ƙungiya da kuma mahimmancin ƙungiya din.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne shawara.
Gaskiya ne, wannan shawarar tashi mai kyau. Yanayin da ake ciki ne ina zuwa shi ke kawo jinkirin abubuwa. Amma tabbas ya kamata duk yankunan nan a shekara, kamar yadda mu local government muka shirya a shekara muna kewaye yankuna gaba ɗaya, muna kewaye gundumomi gaba ɗaya, har ma da ɗorin wani abu, inda wata gunduma ma a shekara sai mun je ta su uku saboda yanayin wurin. Su ma gundumomi su daure su rinka kewaye yankunan nan. Ana zuwa yau da kullum ne za a rinka fahimtar menene matsala. An fahimta ai. Yanzu da mun yi seminar nan kawai an tashi an tafi, ba a yi wannan tattaunawa ba, wannan matsalolin ba za mu ji su ba, ba wanda kuma zai san su. To don haka nake ganin in Allah ya so, kamar yadda dai muka ce shugaba tunda ya san wani abu, za mu ƙara ji daga gare shi, kuma mu gane wasu mutane ne a garin su biyu aka ce suna ba da matsala, sai mu zauna da su mu fahimci Izala suke ko wani abu daban suke yi.
Inda shugabancin su ma ba za su yi.
Insha Allah za mu ku yan agaji kuna da yawa a garin?
Muna da yawa.
Mun kai 30?
Mun kai ko mu ci.
Ya?
Za ma mu yi wucewa.
Mun kai 30?
Shikenan.
A ba komai, gari ya gyaru ma. Insha Allah.
Magana ta game da matsalolin da ake faɗi. Yanzu kan ba da ya faɗi shi shugaba yana zuwa ya yi zama da shi a yi wannan, amma idan kuma ya je can ba zai kira mitin.
Wannan maganar duka bashi. Ba komi. Babban magana. Tun da ka ce yan agaji sun kai 30, ai mun an gama ai. Yan agaji su ne identity card na wannan tafiya. Ka gane ai? Ka san yanzu ma in liman ya yi ɓamɓarma aka rasa yadda za a yi, masallaci zai rikice, sai mu ce a samo mana ɗan agajin da ya haya Islam ya shiryo huɗu ba a zo, liman ya koma gefe, ɗan agaji ya samu, har sai an gama gyara. Kuna da girma fa, yan agaji ba wasa ba ne a wannan tafiya. Don haka mu yi haƙuri, insha Allah za a samu gyara. Mu ƙyale wannan garin haka ko kada la'asar ta yi mana. Sai ina kuma? Maraban Guga. Allah ta malam. Nisa'u Sunna na tashar
Maraban.
Tashar Zomo.
Tashar Zomo suna ina? Amira, kuna gudanar da wasu ayyuka ne? Na? Kamar yaya, kuna shiga gidaje-gidaje ana nasiha ne ko dai karatu?